Nura Hudu, barka da shigowa cikin shirin Abokin Hira.
Alhaji Usman, barka da wannan lokaci.
Ka san shirin Abokin Hira ya karkata a yanzu da tattaunawa da waɗanda suke bayan fage na shirin Gabon Room Talk Show.
To, ga mu ka same mu.
Kai ne mai haska fitila da kuma kula da wasu abubuwa muhimmai a wurin gudanar da wannan aiki.
Na'am, ni ne gaffer.
Yawwa.
Wato chief.
To, kamar aikin gaffer ne da me da menene ya kunsa ma?
Light Eh, aikin gaffer, in aka ce gaffer ana nufin head of light. I mean, duk wani haske da yake movement a wajen, yake kaiwa da kawowa, alhakin shi yana ƙarƙashin gaffer.
Masha Allah.
A ƙarƙashin gaffer akwai mutane da yawa. Akwai light operators, akwai mai masu kula da generator, akwai masu jan cables, akwai dai abubuwa da dama wanda akwai, ina jin mutane ne sun kai mutum 10 a ƙarƙashinsa. So shi yasa aka ce gaffer ya haɗa komai da komai na abin da ya shafi haske.
Masha Allah.
Na'am.
Kamar wannan aiki na gaffer da kai, a ina ka fara yinsa, ko a cikin wannan shiri ka fara yi?
A gaskiya na ɗan kwana 2 ina yi.
Masha Allah.
Na kwana 2 ina yi. Farko daga Kannywood na fara. Na fara da Kannywood, na je Nollywood.
Masha a har Nollywood ka je kenan?
Na je Nollywood.
Masha Allah.
Kuma na ɗan yi wasu abubuwa tare da 'yan Nollywood sosai.
Kamar da suwaye da suwaye kenan?
Eh, na yi mu'amala da mutane da dama. A ciki akwai Funke Akindele, sannan akwai Toyin Abraham. So na yi fina-finai da su. Sannan akwai wani fim shi ma da muka yi a Kano, shi ma na 'yan Nollywood ne. I mean, sunan fim ɗin Hijack 93. Yeah.
Masha Allah.
So yana ɗaya daga cikin fina-finan Nollywood da na yi.
Ke da Hijack da kuma ita Funke, wani fim kai mata?
Everybody Loves Jenifa. Yeah.
Okay.
Sannan akwai fim ɗin Toyin Abraham da muka yi wanda it was 2020, Malaika.
Masha Allah.
If I can recall. Malaika.
To, ya za ka kwatanta yadda ayyukan masana'antar Kannywood suke da na Nollywood, tun da ka shiga ko ina ka ga yadda suke aiki?
Eh, gaskiya da bambanci. Bambancin kuma shine ba komai bane, kayan aiki ne. Kayan aiki ne, sannan da knowledge, ko kuma in ce da capitals.
Wato jarin.
Yeah. So wani lokacin za ka ga
Ok, sun fi knowledge, sun fi masana'antar Kannywood ilimin abun kenan.
Gaskiya ne, saboda su suna ɗaukar abin da muhimmanci fiye da mu. Mafi yawancin mu muna yin aikin mu babu ilimin, amma kuma saboda za ka gama mu mun fi su kwarewa akan wasu ayyukan, saboda mu muna yi babu ilimin kuma muna samar da wasu abubuwan, amma su kuma suna yin abun bisa ilimi. Shi yasa idan suka yi abun za ga ya fi tsari.
A ɓangaren ka kafi kowa gogewa ne yasa suka zo suka gayyato ka aikin su?
A'a, ban fi kowa kwarewa ba. Hasali ma ina da iyayen gida a Kano wanda suka koya min aikin. Kawai dai ni a duk lokacin, tun lokacin da na fara koyar aikin, kullum ina ganin aikin zai taimake ni. Shi yasa ban taba ji na tsaya wajen koyo ba. Har yanzu ni dan koyo ne, saboda abin da na ɗauka a harkar sana'ar hannu, duk abin da kake yi, to kawai in dai ka ji zai taimake ka, insha Allah zai taimake ka.
Masha Allah.
Kawai abin shawarar da nake so in ba wa mutane, samari yan uwana, ina so su ɗauka cewa duk abin da suka sa a gaba suna yi zai taimake su.
Masha
Kuma in koyo kake yi, kar ka taɓa tsayawa, saboda zarar ka tsaya ka ji a ranka cewa ka iya, to fa shikenan, ka daina koyo. Kullum zaka dinga kallon kanka a wanda ya iya. To amma dai kana koyo kullum, kana faɗaɗa tunaninka ne, zaka ji kana ƙara sanin abin da baka sani ba.
Masha Allah.
To shine abin da nake gani.
Da ka tsinci kanka a shirin Gabon Talk Show, musamman akwai lokacin da aka ga an samu canjin hoto. Ya aka yi, me ya faru aka yi samu wannan canjin hoto na cikin shirin Gabon Talk Show?
Eh, ka san kullum ita masana'antar fim tana da abubuwa kala-kala. Kuma shi fim da kuke ganin shi, kowanne akwai hoton da kowanne labari akwai hoton, akwai kalan light ɗin da yake so.
Na gane.
Story Love story, drama, horror, kowanne fim da kake gani akwai kalar lighting din da ake masa. So lokacin da hoto ya canja, an yi wani zama a group, aka ce gashi, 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 saboda yanayin an dade ana ganin abu ɗaya, ya kamata a ce a samu wani canji, a samu wani canji da zai nuna cewa eh, gaskiya an dan canja, ko kuma ya ba irin da yadda aka saba ba. Sai aka ce to shikenan, ga kalar yadda, ga yadda aka zauna da DP din. So do DP din da muka yi wancan da shi.
Me DP kenan?
DP, director of photography.
Eh eh eh.
That's wanda yake chief of picture, duk abin da wanda yake kula da hoto gaba daya, wanda shi ne yake da sai akan hoto, wanda sai abin da ya ce sauran cameramen su dauka za su dauka, kuma shi ne in charge na wannan cameras din.
Wanda yake kula da harkan hoton.
Zai duba nan, ya duba nan, ya duba nan, shi yake da wannan alhakin. Aka zauna da DP din, aka ce gashi, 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 ga yadda ake so. To ya koma ya ce fine. Aka yi shawara da na ce so a nemo kaza, a nemo kaza, a nemo kaza. Aka nemo, muka zo muka yi so ɗaya, so biyu, sai muka ga viewers ɗinmu, kasan viewers ɗinmu na arewacin Najeriya daban da viewers ɗin Kudancin Najeriya.
kudancin Najeriya.
So sai aka ce sai viewers ɗin ba su karɓi wannan ba, sai ake comment ana kaza kaza kaza. So sai aka mu kuma duk abin da muke so muke yi dan viewers ɗinmu muke yi.
Masha Allah.
Idan viewers ɗinmu ba sa karɓa abin da muke yi, so dole mu haƙura da shi, mu ɗauko wanda suke so.
Na gane.
Sai suka ce ba sa son wannan, suka nuna dai abin din. Sai muka ce to fine. Sai muka ce to shikenan, bari mu canja, mu dawo musu da wanda suke so, saboda duk abin da ya kallo suke so, gaskiya shi muke so, saboda dan su muke yi. Sai aka dawo da wancan. So akwai challenge. Challenge na farko shine lokacin da zaka canja mood daga wannan yanayin zuwa Wannan yanayin.
yanayin zuwa wani yanayi.
So dole akwai challenge, akwai wahala.
Akwai ƙalubale.
Eh, akwai kalubale. So amma dai tunda dai abu ne wanda kana yi yau da gobe, kana da experience akai, so ba zai baka wahala ba. Muka dawo muka ci gaba da wannan abun nan din. A wannan muka ci gaba da wannan, a daidai wannan lokacin da muke yin wannan, muna yi, muna yi, muna yi, muna yi, kuma sai aka zo aka ce za mu canza studio.
Kuma.
Shine babban challenge din ma da na samu, saboda idan ka je ka kalli yanzu yadda muka mai da shirin, shirin ya bambanta da yadda aka saba yi na arewacin Najeriya. Saboda talk show, in aka ce talk show, mutane da yawa ba su san me talk show ba.
Ba a sani ba. ko kuma a ce talk show ko a ce podcast.
So talk Ka a ce podcast. So yawancin mutane kaga talk show ya magana abu ne na irin kawai tattaunawa da kai da wani wanda yake da kawai dai yawa ɗaukaka ko wani abu makamancin haka.
ɗaukaka ko Ko wata baiwa.
Ko wata baiwa. So sai aka ce ana so a yi da me ake kiransu, 'yan kallo, alhalin da ana yin mutum biyu ne kawai. In ka kula yadda za ka yi lighting mutum biyu da bambanci da yadda za ka yi lighting mutum 10. Kuma ba ma waje ɗaya suke zama ba, suna zama a gaban
Eh, su masu gabatar da shirin.
a gaban masu gabatar da shi. Sai na ce fine, za mu buƙaci kaza, za mu buƙaci kaza, za mu buƙaci kaza. Producer ya ce ba shi da matsala da wannan. Idan da muna amfani da fitila biyar, to sai ta kai ta kawo a wannan abun nan din sai mun yi amfani da fitila kusan 10. Kaga magana ce ta kuɗi da yawa.
Sosai.
Muka zo muka zauna, aka yi lissafi, aka yi komai da komai, aka zo aka at least ya kai kwana 2 ana setting studio din, yadda za a yi lighting din studio din ya bada abin da ake so, a samar A samar da abin da ake so.
Dan dai a sama ɗan kallo abin da yake so.
So alhamdulillah, cikin yardar Ubangiji, yanzu muna kusan episode kusan 50 da wani abu da canja wannan ɗin studio da muka yi.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
To kamar Nura Hudu, a daidai wannan gaba, duk da cewa mun sukwane lokacin, kuma na san masu kallon mu za su gaya mana ra'ayinsu a comment section. A ga Najeriya muke, sannan kuma kai matashi ne. Wace matsala ce, Nura Hudu, wace matsala ce a ƙarshe wacce ta fi damunka ga Najeriya ko kuma 'yan Najeriya?
Insecurity.
Matsalar rashin tsaro.
Matsalar rashin tsaro. Wato gaskiya matsalar rashin tsaro ta daɗe tana ci min tuwo a ƙwarya a mazaunina na ɗan Najeriya. Kawai ina jin abin da ya sa kamar kullum ina bacci abin yana zuwan mun, a mazaunina na ɗan Najeriya, me yasa muke zama haka kawai? Saboda ni gani nake ma abin kamar laifinmu ne.
Amma na kasa gane cewa ta ina za mu magance matsalar.
Laifin su mutane ko shugabanni?
Laifin 'yan Najeriya.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya, especially arewacin Najeriya. Abun nan ya fi ƙarfi a arewacin Najeriya, amma arewacin Najeriya babu wasu jigajigan influencer da za su fito, ko kuma a jigajigan shugabanni waɗanda aka wakilta a wannan matakin da za su fito su gaya wa gwamnati cewa kaza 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 kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Su dinga fitowa suna faɗan abin da yake faruwa.
Yanzu Kamar idan ka duba a kudancin Najeriya, akwai influencers da suke fitowa su yi magana sosai. Why not? Saboda suna da, me ake cewa, suna da harshe.
Suna da murya.
Suna da murya da idan sun faɗa za a ji su.
da take amsa amo.
Eh, so mu kuma sai in ga me yasa mu namu ba sa fitowa su yi magana akan irin wannan abubuwa.
To a tunaninka menene yasa?
Tunanina shine gaskiya kamar muna da rauni a wannan ɓangaren, ko kuma a'a, akwai duka influencers ɗinmu ba sa yin abu dan al'umma ne, sai dan kankin kansu ko dan abin da za a ba su. Shine abin da ya tsaya min a zuciya, kullum nake ganin yaya za a gyara wannan matsalar. Da akwai gwamnati da ya kamata a ce ta yi ta kula da wannan abun, amma har yanzu an kasa, hankalinta ya kasa juyowa kan abun. Ya kamata a ce duk lokacin da aka samu wata matsala a wani ɓangaren, gwamnati ta fito ta nuna rashin jin daɗinta, ko da a ce bata magance wannan abun ba, talaka zai ji daɗi an kula da shi, an kula da halin da yake ciki.
Masha Allah.
Wannan shine bakin ciki na a Najeriya, wannan shine bacin raina, kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi. Dan gaskiya da ina da wata hanya da zan gaya wa gwamnati a gyara, to da na gaya mata a gyara.
To gaskiya wannan za mu haɗa da al'ummar da suke tare da mu 'yan comment section domin su ma su rubuta mana ra'ayinsu ta hanyar da suke gani za a magance wannan matsala ta rashin tsaro a arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya.
Mun gode, Allah ya saka.
Saboda ita Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya ce.
Ƙasar mu ce.
Haka ne, Malam Nura Hudu? To kai sallama da masu kallon mu.
Tabbas. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, kuna da damar da za ku rubuta mana ra'ayinku a comment section ɗinmu. Mun gode.